Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 30. Umita da ke tsane jikinta tana kallon Humaira ta cikin madubi da ta zuba mata ido ta yi ɗan murmushin yaƙi. Kallo na kike kamar kina ban kwana da ni. Zan mutu wajen haihuwa ko? Magana ta girgiza zuciyar Humaira sosai. Ta ji nan da na hawaye sun cicciko mata idanu, ta kau da kai daga dubanta. Allah ya kiyaye, haka ma ba za ta faru ba da yardar Allah. Dan Allah ki daina yawan irin waɗannan kalaman, ba su da daɗi. Ke dai ki yi addu'a rabuwa lafiya da abin da ke cikinki. Murmushi kawai Ummitan ta yi, wanda Hausa ake kiran shi da yaƙe. Daga nan bata ce uffan ba. Ita ma Humaira ba ta son zancen, don haka ta miƙe ta ɗauki zani da brush ta nufi banɗaki. Yarinyar Taslim sak mahaifinta har duhun fatar. Haka dangin mijinta suka dinga zariya a gidan, don tuna aka sallame ta a yammacin ranar da ta haihu, wato Asabar, domin lafiya lau ta haifi ‘yarta. Ta so ƙwarai ta je gida wanka, amma mami tana sanar da Abba ya ce sam a'a. Babban dalilinsa kuma kada a je a ta zuwa ana ganin Umita ana ƙara mata wata damuwa ta daban. Wannan ya sa haka nan ba don taso ba ta zauna, sai Ladidi ce ta je mata zaman wanka, don dama bazawara ce mijinta ya rasu, sai ko marayun yaranta da ta bari wajen tsohuwarta. Humaira bata leƙa ba sai da aka yi kwanaki 3. Kullum dai ita ke girki ana kaiwa. Sai da mami ta yi magana sannan ta shirya ta je. Rehana kuma na makaranta suna rubuta jarabawan mock, daga nan kuma ba jimawa za ta soma WAEC. Fuska a yatsine Taslim ta amsa gaisuwar Humaira, gami da faɗin sai yau kika ga damar zuwa kenan? Ai da ma kin bar shi gaba ɗaya. Ta kuwa ji zafin magana, ta ji dama san bata zo ba. Wato bata ga bautar girkin da take yi mata ba ana kawo mata, sai kawai korafin bata zo ba. Da haka ta ƙi tankawa, ta miƙa Ladidi jaririyar dan a mata wanka. Bata wani jima ba ta fice abinta. Tare suka wuce da Kasim a mashin ɗinsa, dan yanzu sam Abu baya ƙaunar shigar su ɗan sau. A dalilin haka ne ma yake ƙoƙarin siyar ƙaramar motar fita unguwa bayan tasa ta amfanin da ke gidan. Wannan haihuwa ta Taslim ita ce ta sanadiyar zuwan Jannat garin Kano da kyakkyawan albishir na dawowa da za su yi Kano gaba ɗaya, ita da mijinta da yaransu, a dalilin sauyin aiki da ya samu. Taslim ko ta ji daɗi don har tsalle ta rungume ta, har sai da ta mata tsawa akan ta ba a hankali. Futuha ma ranar da Jannat ta zo ita ma ranar ta ƙara zuwa na biyu, nan take ba su labarin gidan da Yakubu ya gina mata a sama kaɗan da su Taslim. Ko kusa Taslim ba ta yi wata murna ba sai murmushin yaƙi, saboda baƙin cikin ci gaban da Futuha take samu a rayuwa. Ita kuwa Anti Jannat sosai ta ji daɗi ta taya ta murna. Fadil ya ƙura matashin da ya ci suna Joshua idanu, sirili kuma dogo baƙi wulik. Kallo ɗaya za ka yi mishi kasan ya ƙare saboda tsabar shan sigari da kuma kayan maye. Sarƙa mai tambarin cross ce a wuyarsa. Ya dubi Ridwan ya ce wannan dai shine wanda ya haɗa jita-jita akan su Humaira? Ridwan cike da tabbaci ya gyaɗa kai. Shakka babu shine. Komai na shaidu da muka samu daga abokansa ya nuna hakan, kuma shi ma da bakinsa ya gazgata, ya kuma ce sa shi akai, amma a yi haƙuri. Mamaki ya ƙara kama Fadil. Amma kuma yallaɓai, alamunsa sun nuna kamar ma bai jin Hausa gaba ɗaya. Yar dariya Ridwan ya, haka kowa zai zato, amma shegen ko wani Bahaushe ba zai nuna masa Hausa ba. Hatta karatunsa a kwalejin ilimi na Kano, abin da ya karanta kenan Hausa da Ingilish. Ko ba haka ba? Ya watsa tambayar ga Joshua da ya tsuru da idanu yana jin su. Jiki a sanye ya amsa haka nesa. Fadil ya ɗaure fuska, ya ji kamar ya shaƙi wuyan Joshua ya huta. Ba iya kawashinsa kawai yake ji ba akan abin da ya aikata, a'a. Har ma da ɓatancin sunan da ya kusa haddasawa ya rasa Humaira gaba ɗaya a wurin alajinsa. Domin ya tabbatar masa idan zargin da ake ya tabbata, to fa sai dai ya haƙura da Humaira. Ba shi kuma ya samu nutsuwa ba sai da shaidun da suka tabbatar da satar tarin jaye masu ƙaryatawa. Wannan dalili kuma ya sanya Alhaji ya sauko akan bakarsa, ya kuma ce nan da wata ɗaya za a yi aurensa da Humaira. Muddin da gaske iyayenta suke za su bashi ita. Shi ma ya aminta da hakan. Haka na Abba ya san da zancen, amma ko kaɗan bai sanar da wani a gida ba. Yanzu ka shirya faɗa mana wadda ta sa ka aikata haka? Tambayar da Ridwan ya watsa masa kenan. Ya sun koyar da kai ƙirjinsa na dukan tara-tara, amma gwara ya tona asirin ya huta, dan bai ga hanyar tsira a hannunsu ba. Miyau ya haɗiye maƙwat, sannan ya ce wata ce ta haɗa da wata mata mazauniyar ƙasar Egypt, ta ce tana da wani zazzafin aiki, wanda idan har na mata komai ya tafi daidai yadda take so, za ta yi min kyautar 200,000. Ridwan da Fadil suka dubi juna, sannan suka mai da hankalinsu gare shi. Ya sunanta? Ka ba mu labari tiryan-tiryan don mu san abin da ya faru. Joshua ya kasa cewa komai sai zufa. Kaga Joshua, Ba wani abu muka ce za mu yi maka ba. Muna so mu ji root matsalar ne don mu magance ta. Ka fito ka faɗa mana su waye ke da hannu a ciki. Ya jinjina kai cikin aminta da zancen Ridwan, ya soma magana. Ni dai ina tare da babana ne a nan Kano. Mama na asalinta 'yar ƙasar Ghana ce. To tana aiki a Misira ne gidan wasu Larabawa, kamar dai ban sani ba. To matar ce ta ba mama na aiki, kanta nemo mata wanda ta san zai iya yaɗa labaran ƙarya akan kes ɗin Ummita da Humaira. Kuma ita ma ba aikinta ba ne, sanya ta aka yi ta nemo wanda zai yi a biya shi. Wannan dalili ne sa mamana ta kira ni ta yi min bayanin komai. Nan da nan ba tare da wani dogon tunani ba na amince zan karɓi aikin. Tun daga nan kuma magana ta koma tsakanina da ainihin matar da zan wa aikin, ba madan ɗin da mamana ke aiki a gidanta ba. Ta Instagram ɗinta muka soma magana. Na lura ma sabon buɗiya ne shafin nata. A nan ne take min bayani sosai na aikin, har ma da ƙara jaddada min kuɗaɗen da za ta bani. To shine na shirya labarin, na aika mata ta lambar da ta turo na can Egypt, ta ce da zarar na kammala, na aika mata ta WhatsApp. Hakan kuma aka yi, nan na tura mata. Sai da ta tabbatar komai yayi, kafin ta min umarnin samun lambar da ba a sanni da ita ba na yaɗa. Ta sanya na buɗe shafukan midiya sababbi da ba a sanni da su ba. Har sai da labarin ya yaɗu yadda take so, sannan ta bani umarnin rufe duk wani akawun ɗin. Kuskuren da na shine sanar da abokaina su huɗun nan da kuke gani. Suka goya mun baya, amma suka ce sai na ba su kasansa a kuɗin da za a ban. Akan kuɗin mun samu matsala da su. Sai kuma da aka saka kuɗin da ya ninka aikin da aka bani akan cewa ana neman wanda ya aikata laifin, shine suka ci amana ta suka fallasa. Kun ji yadda abin ya kasance. Ita kuma matar tun bayan lamarin ta yi blocking ɗina bayan da ta sallame ni. Mamana ta ce kada na ƙara tayar da zancen bisa umarnin madan ɗinta, kuma kada babana ya sani. Sannan ni ko suna wadda ta sa na aikin ma ban sani ba. Mamana bata taɓa ambatanta da sunanta ba. Wannan shine abin da ya faru yallaɓai, ko gafarce ni. Fadil ya dunkule hannunsa ba tare da ya ce komai ba, yayin da Ridwan ya yi umarni aka mayar da Joshua ma'ajiyarsa, sannan ya dubi Fadil. Ita ko wannan menene dalilin ta ko riba ta na aikata hakan? Abu ɗaya dai na fahimta, kowace ce tana da relation da su biyun nan. Haka nan kawai ba za ta sa a yaɗa rumors a kansu ba. Fadil ya jinjina kai, tabbas haka ne, amma kuma shi a iya tunaninsa, kamar dai ba su da wani dangi a ƙetare. Haka ne yallaɓai, yanzu menene abin yi? Abin yi ɗaya zuwa biyu. Za mu karɓi lambar ita matar da ma mamansa idan ta kama. Idan bincike zai kai mu har can gidan su Humaira, to sai a je. Shi kenan, hakan yayi. Zan yi waya da abbansa na sanar da shi komai. Ok, ba damuwa. Ni ma nan za mu yi ƙoƙarinmu. Daga haka suka yi sallama, Fadil ya bar ofis ɗin. Ranar sunan ‘yar Taslim, yarinya ta ci sunan mahaifiyar Hamza wato Asma'u, wadda suke kiranta da Husna. Sunan da kusa rigima aka yi tsakanin Taslim da Hamza. Dan ta rantse sai dai ya sa sunan nata uwar, shi ko ya rantse ba zai fasa sanya sunan Husna ba. Haka nan aka ci suna idan mai jego duk ya kumbura saboda kukan bakin cikin da ta yi. Uwa uba sai ga tsohuwar budurwar Hamza kuma ‘yar uwarsa ta kawo mata kayan barka. Ta ci uban kyau da rantsatsen leshin ta ruwan kwai, an masa adon stones. Black Beauty da ita, fuska nan ta sha makeup, sai kamshi take. Bisa shawarar Jannat ne Taslim ta danne bacin ranta, sai yaƙi. Tana ji dangin Hamza na tsokana budurwar da sunan amarya amarya, amma san bata kawo komai ba. Jannat na dariya ta ce to kin gama ashe ta kusa aure, kike ta wani tada hankalinki. Sai a lokacin ita ma Taslim ɗin ta ɗansa kiranta. Gwara ta tattara ta yi auren ko ta huta da jarabar bibiyar mijinta da take. Fatuwa kuwa a tsaitsaye ta leƙa sunan, ta kuma wuce da Humaira da Rehana don su taimaka mata da tattara kaya saboda ƙaurar da za ta yi. Sai wani rawar kai da ƙafa take yi. Hakanan suka tattara sannan ta ce su gaba da mota a kai kayan tare da su. Dan tana an kai dukkanin kayan katakonta an kuma jera, sai na sa wata a jiki ne suka rage. Sai dai duk wannan bidiri da ake bata ga gida ba. Humaira da Rehana suka bi umarninta na zuwa gidan, yayin da ita kuwa ta wuce gyaran gashi, dan ta ce gara mutanen unguwar su ganta tsaf ba raini, dan Yakubu ya ce mata unguwar 'yan gayu ne. Ita ko Ummita tana zaune a falo tana biya su Musin karatun hadda da aka yi masa a Islamiyya. A haka Mubarak ya shigo ya same ta. Kallo ɗaya ta yi mishi ta mai da kanta ƙasa tana gaida shi, dan a yanzu kwata-kwata ba ta ƙauna ganin shi. Ba don komai ba, sai don irin kallon da yake binta da shi da kuma manufarsa ta soyayya da yake nuna mata. Don koda bai furta ba, alamominsa sun nuna. Madadin ya wuce sashen Anna wurin mami kamar yadda Walid ya sanar mishi cewa tana can, kawai sai ya bige da zama a falon, yana duban Umitan cike da wata irin ƙauna mai tsafta ga kuma tausayi. Beauty, ko kusa bata gane da ita yake ba, sai bayan da ya ƙara maimaitawa. Ta ɗago idanunta fuska ba walwala ta dube shi. Ya mata sassanyen murmushi, kamanninsa da abansa ya ƙara fitowa. Gobe fa zan tafi camp, ba ki da labari?
Ta girgiza kai tana mai da hankalinta kan littafi mai tsarki. Ban sani ba, Allah ya kai ka lafiya ya sa a kammala lafiya. Ya limshe idanunsa ya buɗe da murmushi akan fuskarsa. Amin Beauty, na gode, sai dai zan yi kewarki. Faɗin hakan da ya yi, hatta Walid sai da ya dube shi. Nan da nan ya ɗaure fuska ya ce su je su ce wa mami ya zo. Su kuwa suka miƙe har suna rige-rige suka bar falon. Ita kuma Ummita ta kasa cewa komai sai faɗuwar gaba fat fat. Sun watse sun bar ke ɗaya ko? Gyaɗa kai tai. Beauty ba magana? Ta ɗago ta dube shi da idanunta wanda suka cicciko da hawaye. Ba ta son har abada abin da zai tuna mata da Sahabi, wanda tuna aka ɗaura aurensa da ‘yar uwarsa. Ya Mubarak, dan Allah ka kira ni da Ummita. Ba na jin daɗin sunan da ka sauya min. Ya taso ya ɗan durƙuso a gabanta. Ba zan iya daina ba Beauty. Sai dai zan yi ƙoƙarin danne abin da ke zuciyata har Allah ya raba ki da abin da ke jikinki lafiya. Ba na son na furta yanzu, amma yana nema ya rinjaye ni. Ki yi haƙuri da ni. Zan ƙara danna zuciyata har zuwa lokacin da ya kamata komai ya bayyana a zahiri. I'm so sorry. Wannan karan da hawaye akan fuskarta take dubansa cike da tausayinsa. Bai san masifar da yake shirin jefa rayuwarsa a ciki ba. Banda abin Mubarak, me zai yi da ita? Ummitan da sunanta ya gama ɓaci a idanun jama'a? Mubarak! Tsawar da mami ta daka mishi ne sa gaba ɗaya suka dube ta. Ranta a tsananin ɓaci take dubansa. Ta ɗan jima kaɗan da shigowa falon amma san ba su lura ba. Kuma kaf kalaman Mubarak ɗin na ƙarshe akan kunnuwanta ya su. Ummita ko ta sha jinin jikinta da irin duban da mami ke watsa mata. Duk iyaka ƙoƙarin mami ta kasa danna zuciyarta saboda abu ɗayan nan da ba za ta iya ɗaukarsa ba. Haɗa zuri'a da ‘yar Jamila, wato Ummita. Mubarak ya miƙe yana dubanta. Haka nan Ummita tun duban farko da ta yi mata ta yi ƙasa da kanta, ƙirjinta yake dukan uku uku. Dan gani ma ta yi kamar mami ceto ta yi daga kalaman Mubarak, wanda suke shiga kai tsaye cikin zuciyarta kamar mashi. Ko kusa bata kawo komai ba, face kyakkyawan zato ga mami. Menene haka? Kar ka ƙara yi min wannan sakarcin. Ka riƙe abin da ke ranka, kuma ka kauda shi, don ba zai taɓa yiwuwa ba. Mamaki ya cika Mubarak. Ita ma Ummitan ta ɗan ji magana a ranta, amma kuma ta basar. To me zai dame ta ma, don da dama ita ba soyayya ce a gabanta ba. Ita ta fi ƙaunar mata mutu a yayin haihuwa, ko ta samu shahada ta huta da baƙin cikin duniya. Mubarak har ya buɗe baki zai ƙara magana, mami ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga mishi hannu. Kar ka ce min komai, fice har ka gabanka. Kai da kake da tafiya a gaban me za ka tsaya kana ɓata kanka lokaci kana ɓata yarinya ita ma? Ma, na ce maka bana son jin uffan daga bakinka ko? Don haka ka fice a nan. Ya jinjina kai kawai, bayan ya ƙara duban Ummita da ita ma aka yi sa'a ta ɗago kai, suka haɗa idanu ta mayar. Sannan ya fice yana ƙara ƙudurta a ransa, insha Allahu mallakinsa ce, muddin dai ta amince da aurensa. Bayan fitarsa mamin ta ƙaraso ta zauna sosai akan kujera, har lokacin fuskar ta babu walwala, ta soma magana. Ke yanzu ma idan wani ya ce miki ki soyayya sai ki dube shi? Yanzu ai babu abin da ya fi miki alkhairi face ki kula da kanki da abin da ke jikinki har Allah ya raba ku lafiya. Ummita, na fi ƙaunar farin cikin ki sama da nan Mubarak. Yau kika biyo yaron nan sai ya kai ki ya baro. Ni na haife shi, na kuma san ra'ayinsa da ma ɗabi'unsa. Ba shi da ra'ayin auren bazawara. Sai kuma ta yi ɗib, jan hasalalliyar zuciyarta ta sa ta yi katobara. Ummita kuwa tsaf ta fahimci abin da mamin ke ƙoƙarin faɗi. Nan ta shiga kokonto akan anya da gaske mamin da kanta ke wannan batu, ko kuwa dai. Da haka ta ɗago ta dube ta, ita kuma ta kau da kai, ƙarshe ma ta miƙe ta bar falon. Shakka babu ita ɗin ce da kanta. Magana ta tsaya Ummita a rai. Bazawara fa take ƙoƙarin kiranta. Mami da kanta? Sai kawai ta ji wani sababbin hawaye sun kwaranyo mata. Zuciya tana ce mata eh, ga kuma zahiri da idanunta na ƙara tabbatar mata da hakan. Amma wani ɓangare na zuciyarta na ƙoƙarin kare mamin da tunanin ajizanci ne na kowane ɗan adam. Mai yiwuwa ita ma suɓutar baki ne saboda ɓacin rai, ba hakan ta so faɗi ba. Wannan dalili ya sa ta share hawayenta, ta tattara ƙur'anin su Musin ta maida kowanne jakarsa, sannan ta kwashi jakunkunan zuwa ɗakinsu. Ƙaramin gida ne wanda ya ji fenti daga waje ya sha kyau. Ciki kuwa kana shiga babu wani farfajiyar gida, saboda wani tsukakken wuri ne sai famfo a gefe, ga bishiyu ƙananu an masa ado da su. Daga ciki kuwa kai tsaye falo zaka faɗa. Bai ma da girman da zai cinye kujerun fituwa, sai raba su aka yi, wasu aka kai su safayar ɗaki falle ɗaya da ke tsakar gidan. Ɗaki ɗaya ne a ciki, sai sto da kicin ɗinta ɗan ƙarami, wanda hatta da freezer ɗinta bai shiga ba. Sai a zagayen bayan gefen kicin aka ajiye. Haka nan babu matsugunan kayayyaki da yawa na wuta na amfanin kicin. Dole haka nan suka ci cusa su da taimakon ma'aikatan tsohon gidan da suka kawo kaya. Gado dai ya shiga ɗaki, amma fa ya cinye kusan rabin ɗakin. Raihana da Humaira sai kallon kallo da mamaki.
Ita dai Humaira bata tanka ba, sai kallon Rehana take tana jajen lamarin, da hango rikicin da zai faru idan fituwa ta gidan da take ta rawar kafa a kai. Har a TikTok ta bidiyo tana a taya ta addu'a za ta tare a sabon gidan da mijinta ya gina mata. Har ma da alkawarin za ta yi wa followers ɗinta bidiyon gidan kamar yadda suka buƙata suna ɗokin gani. Ana kammala jeran komai, waɗanda ba su samu guri ba aka sa su a sto. Bayan fitar masu kawo kaya, Humaira ta dubi Rehana. Ni fa gaskiya bin su zan yi a sauke na a gida, ba zan zauna har ta zo ba. Ganin haka Rehana ta ɗauki mayafinta. Balle kuma ni, ta ina zan zauna a yi borin nan a gabana? Wallahi ba da ni ba. Mu ba su mukulli, idan ya so sa mata waya ta faɗi inda za su kai mata, ko kuma ma ai za ta koma tsohon gidan ta yi uwar gidanta sallama, kin ga sai ta karɓa a can. Murmushi Humaira ta yi. Har tausaya fituwa take ganin yadda take rawar kafa shiga gidan da a yanzu ko na Taslim ya fi shi tsari da wadatuwa. Tana ji ko da suka kama hanyar tafiya gida bayan sun ba da mukulli, sai da ta ƙara kiran Rehana ta gama masifar dalilin da yasa ba su jira ta a gidan ba. Salon a ce ta shiga babu ɗan rakiya. Kafin ta tambayar yadda girman parking space ɗin gidan yake, wai ko za ta iya cin mota biyu. Rehana ta amsa mata da idan ta zo ta shiga ta gane wa idanunta, daga hakan ta kashe wayar ta baki ɗaya. Da yadda Humaira ta kai ga riƙe dariya ta sai da ta kubce mata. Rehana ta taya ta. Allah kuwa ta bani tausayi kuma ta bani dariya. Idan na tuna yadda take ta wani jiji da kai tana ɗora bidiyo wai a taya ta murnar tariya a sabon gidanta. Humaira cikin faɗaɗa murmushi ta amsa, kin ga illa san a sani kenan. Yanzu da a ce asirinta a rufe yake bata sanar da kowa ba, shi kenan babu mai ji balle gani. Baki ji ta ce washe gari za ta yi walima tariya ba? Har fa abinci kina dai ji a gaban mu ta ba da odarsa, tana cewa akwai sabuwar mai abincin da ake yayinta a bukukuwa. Takaici sosai ya kama Rihana. Ai shi kenan, sai ta shirya naɗe tabarmar kunya da hauka. Haka suka yi ta hirarsa har suka bullo gidan Taslim, inda a nan za su wuce tare da Jannat, wacce ta mai da gidan wajen yininta. Wannan karan bata zo da yaranta ba saboda makaranta, ta bar su can hannun kanwar babansu da ke aure a Misra. Gargaɗin Abba ne na bai aminta su ƙara shiga ɗan sahu ba idan har ba da wasu ƙwararan dalilai da ya yi zafin da har sai an nema an shiga ba. Wannan yasa suka yanke haƙuri da zaman jiran Anti Jannat ta gama ta wuce da su a motarta don kar su je Abba ya musu faɗa. Su kansu tsoron shiga suke yanzu, musamman ma Humaira. Sun zo dab da gidan Taslim har suna hangowa ne wayar Humaira ta ɗauki ƙara. Idan ita ce, dan Allah ki ce mata muna abin hawa, mun ma yi nisa. Ita dai Humaira murmushi take, dan ita abin ma dariya yake bata. Gyaɗawa Rehana kai kawai tai, kafin ta fito da wayar daga jaka ta duba. Fadil ne, maimakon ɓacin rai ko baƙin ciki da haushi, sai ta jiran ta yi mata wani irin sanyi da bata yi zato ba. Rehana da ke leƙa ta ga waye, da kuma yanayin da ta gani kwance akan fuskar Humaira, sai ta ji kamar ta daka tsalle tsabar farin ciki. Amma sai ta ƙara murna ta armashi da ambaton sunan Allah gami da yin hamdala. To sai ya katse, ki ɗauka mana. Ta kuwa amsa sannan ta kara a kunne da sallama. Daga ɓangaren sama Fadil ya amsa. Ji ta muryar tasa ta sanya mata wata irin nutsuwa da sanyin ruhi. Ta kasa hasko me ke shirin faruwa da ita har sai da maganarsa ta katse tunaninta. Baɗona, na yi kewarki sosai. Kin ji bawan Allah nan shiru a waya kwanaki 2, amma biki nemi ki san ko lafiya ba ko? Sunan Baɗona ya sanya ta ɗan limshe idanu, ta buɗe su da wani irin guntun murmushi akan leɓanta. Rihana dai kallon ikon Allah kawai take tana washe baki, tana jin daɗin wannan sauyi da aka soma samu daga Humaira. Ka yi haƙuri, ni ma ban samu nutsuwar zama ba ne, balle har na kira na ji ko lafiya. Fatan komai lafiya. Ya mutanen gida, ya wajen Maman Husna. Sai da Fadila wani irin ɗaukewar wuta da har ta yi tsammanin ko yankewa wayar ta yi. Rihana ma mutuwa tsaye ta yi, domin cak ta tsaya daga tafiyar da suke baki buɗe, sai kuma ta sa hannu ta rufe. Ganin haka Humaira ta fidda wayar a kunnenta ta kalla, sannan ta ɗan juya kaɗan tana kallon Rihana. Wayar ta maida kunnenta tana murmushin yanayin mamakin fuskar Rihana, ta ƙara magana. Baka ji ba? Wata doguwar ajiyar zuciya ya sauke da ƙararta sai da ta ji a kunnenta. A mutu baɗo, na ji komai, dukansu lafiya ƙalau. Na gode sosai da wannan. Ta yi ɗan murmushi bata ce ufan ba, har suka tsaya cak a ƙofar gidan Taslim. Sai Rehana bata ƙwanƙwasa ba, tana jiran su kammala wayar, bayan ta yi mata raɗa akan ta taimaka ta sa a loudspeaker don ta ji. Ba musu Humaira ta yi hakan. Kin yi min izinin shigowa yau? Ki yi haƙuri, ina kewarki a idanuna. Na jure baɗo, amma haƙuri na na neman gazawa da aski ya zo gaban goshi. Dan Allah ki min izini na shigo mu gaisa yau, ko da na minti 5 ne. Ta ji wani tausayinsa da bata taɓa tsintar kanta a ciki ba ya kama ta. Me yasa wai take wahal da shi haka? Me ya taɓa mata don ya bakanta ranta? Ta ba kanta da kuma zuciyarta amsa da a'a, wato babu shi. Ta ɗaga kai ta dubi Raihana, da hannu take roƙonta akan ta bashi damar zuwa.
Lamshe idanunta ta yi sannan ta amsa, "Ba damuwa, ka shigo ka ɗebi lokacin da ya maka sannan ka tafi." Nan ma Fadil sai da ya ɗauke wuta har ya ba su dariya suka gimtse. Kamar a mafarki. Alhamdulillah, ki yi haƙuri da shirin da nake miki baɗo. Insha Allahu ana yin magariba za ki gani. Na gode. Ni ma na gode, Allah ya kawo ka lafiya. Sai an jima. Baki ji ba. Me? Ba zan gaji da ce miki ina son ki ba. Yana faɗin hakan ya katse kira. Kalaman sun shige ta ƙwarai, ta ji ta kamar an yaye mata kaso 80 na damuwarta. Bata sani ba ko tana son Fadil, amma tana matuƙar tausayinsa. Idan ma tana tunano wulaƙancin da ta yi masa a rayuwa da wanda ba su ji ba ba su gani ba, sai ta ji kamar ta tsire kanta don ɓacin rai. A kwanakin nan dai ta sani tana nadamar abubuwa da dama da ta aikata a baya. Babban tunanin da yake cin zuciyarta bai wuce na dalilin aikatawar ba, amma ta kasa tuno ko da guda ɗaya. Dariya da rungumar da Rehana ta yi mata ne ya farkar da ita daga zurfin tunanin da ta faɗa. Son so ‘yar uwata, Allah ya nuna mana aurenku da ya Fadil. Ya sauƙi ‘yar uwarmu lafiya, ya ba ta dukkanin farin ciki ita ma. Ta kasa amsa sai dai murmushi kawai. Tana Ummi ta duk sai jikinta ya sanyi, a ƙasa ranta ta ce amin. Malama, mu shiga ciki kar mu zama abin kallo. Tana faɗin hakan ta ture ta ta gaba tana ƙwanƙwasa ƙofar, ita ma ta bi bayanta tana dariya. Ga dukkan alamu dai kwaɓan mami ta fara yin ruwa. A ɓangaren Futuha kuma wannan watanta ne na baƙin ciki. Ko ya za a ƙarƙe? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.